الحمد لله منزل الكتاب ومجري السحاب وهازم الأحزاب الذي أنزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى من جزاء، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau da nake magana muna 7 ne ga watan Jumada Asaniya, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda ya daidai da 21 ga watan ɗaya shekara 2021 kuma, inda muke gabatar da wato karatu na tafsiri. Wannan ita ce halka ta uku cikin Suratul Hajji. Kamar yadda muka fara, mun yi muƙaddima, sannan za mu tashi a aya ta biyu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce: yau mata raunaha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم ترونها تذهل كل مرضعة عما أرضعت وتضع كل ذات حمل حملها وتضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد.
Allah ta'ala ya ce: yau mata raunaha, ranar da ku mutane za ku ga wannan tashin alkiyama ɗin, rana ce da tazhalu kullu murdi'atin, dukkan wata mai aikin shayarwa za ta rafkana, amma arda'at, dangane da barin abin da take shayarwa ɗin. Wa tada'u kullu zati hamlin, dukkan wata ma'abuciyar ciki za ta haifi, hamlaha, cikinta a lokacin da bata yi shiri ba. Wataran nasa, za ka ga mutane sukara, suna cikin maye, za ka ɗauka ko maye ne. Allah ya ce: wa mahum bi sukara, ba maye ba ne na sun sha wani abu, walakin na azaballahi shadid, sai dai azabar Allah ce kawai subhanahu wa ta'ala mai tsanani. A ayar da muka karanta a baya cewa inna zalzalata sa'ati shay'un azim, to wannan yauma din zarfin ne mansubun, da haka zai zamanto tarawna fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi thubutun nun li'annahu min al-af'al al-khamsa, wal ha'u damirun ne lil ghaiba mabniun ala al-fath ala as-sukun fi mahalli nasb maf'ulun bihi. Sannan ha din shine damirin da yake al'aid ya udu ila sa'a, shi yake komawa zuwa ga ainihin wato as-sa'a. Da haka nan wajen malaman tafsiri suka ƙara wa juna ilimi. Wasu suka ce wannan zalzala ɗin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a nan zai faru ne ƙarshen rayuwar lokacin da duniya ta ƙare, shine farkon abin da zai fara zuwa kafin tashin alƙiyama, ba alƙiyama ba ne. Kuma suka kafa hujja da hadisai masu yawa don tabbatar da wannan. Wasu daga yawa daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, wannan abin wato haulun ne wa faza'un wa zilzalun ka'inun yawmal qiyama, tsoro ne da firgici da girgizar ƙasa da zai faru ranar tashin alƙiyama, fil arasati ba'da qiyamil amwat, a farfajiyar alƙiyama, bayan mutane sun tashi daga kabarbura sun je sun tsaya gaban Allah. Su ma suka kawo hadisai don tabbatar da cewa lallai wannan abin zai faru ne a gobe alkiyama. To Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce mana: yawma tarawnaha, ranar da za ku ganta. Saboda haka mecece ita wannan sa'a ɗin da Allah ya ambata mana alkiyama ce akwai ran da za mu ganta, za ta zo. Idan ta zo, ta zahalu kullu murdi'atin, da haka za mu ga cewa ta zahalu fi'ilun ne mudari'un marfu'un, sannan kullu shine fa'il nashi, wa huwa mudafun, murdi'atin sai zamanto mudafun ilayhi ne. Da haka jimla ta tadhalu kullu murdi'atin jimla ce isti'nafi, Wato isti'nafin bayani, jumla ce ita ma sabuwa da aka fara ta don ai wani sabon ainihin wato bayani. Abdullahi dan Abbas ya ce yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at, ya ce tashgalu, ranar da za ta shagaltu. Wasu malamai suka ce tazhalu da ma'anan tansa, za ta manta. Wasu malamai suka ce tazhalu da ma'anan talhu, za ta shagaltu. Wasu suka ce taslu, za ta zare daga abin da take shayarwa. Wa'annan ma'anonin duka a gurin malaman tafsiri wannan shi ake ce masa wato muna da saɓani biyu, muna da iktilafu tanawu da iktilafu tada. Iktilafu tanawu a kawo abin da yake in ka tattara shi zai baka sakamako ɗaya. Iktilafu tadad kuma shine saɓanin da za a iya cikaran da ba za ka iya haɗa su duka guda biyun ba. Da haka za mu ga tsakanin tashgalu da tansa da talhu da taslu duka duk suna da alaƙa, duka zai iya faruwa a filin alkiyama a wannan lokaci. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A nan wajen kullu murdi'atin amma arda'at, dukkan wata mai shayarwa dangane da barin abin da take shayarwa. An kawo ma a nan wajen kullu murdi'atin amma bi ma'anar masdar, masdar ne. Ai tazhalu anil irda, ranar da zaka ga kowace mace tana shagala dangane da shayarwa. Da haka malamai suka ce wannan yana nuni akan cewa wannan abin zai faru a duniya ne, dan sun ce a alkiyama ai ba maganan ainihin wato shayarwa. Suka ce sai dai in za a ce ne man mata hamila, duk wacce ta mutu tana da ciki, to tuba asu hamilan, za a tayar da ita da ciki, kuma abu ne mai yiwuwa. Da haka fata da hamlaha, a lokacin sai ta haifi abin da ke cikin cikinta saboda bala'in tsoro. Haka wacce ta mutu tana shayarwa za a tayar da ita tana shayarwa saboda ainihin wato bala'in tsoro. Da haka akan faɗi wannan kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa, ya ce fa kaifa tattaquna in kafartum yawman yaj'alul wuldana shiba, ranar da ƙaramin yaro zai tashi a gaban Allah ya yi furfura. Sannan idan muka lura da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi cewa yawma tazhalu kullu murdi'atin, ranar da za ta wato shagaltu duk wata mai shayarwa dangane da barin abin da take ainihin wato shayarwa. Murdi'a a nan wajen Allah subhanahu wa ta'ala bai ce murdi ba, domin mai domin dukkan wato ismul fa'il wanda yake da alaƙa da mace kaɗai take da alaƙa da wannan abin, bai buƙata sai an sa masa ta'un don a bambanta shi tsakanin namiji da mace. Domin daga arda'a ne yurdi, almurdi, ba sai an ce murdi'atun ba, saboda almurdi kowa ya san namiji bai shayar, mace ce ke shayarwa. Kamar yadda ba a cewa ha'idatun da ma'anan mai al'ada a sa ta'un, kamar yadda namiji za a ce qa'imun, mace a ce qa'imatun, namiji a ce ka'in, mace a ce ka'inatun, ƙa'il ƙa'ilatun, don ya bambanta tsakanin mace da namiji. To shi ismul fa'il ɗin shi ba a cewa hamil namiji, sai a ce hamilatun ta mace, don kowa ya san mace ba ta ɗaukar ciki, namiji ne ke ɗaukar ciki. Kamar yadda kowa ya san ha'id mai al'ada ta mace, ba a cewa ha'idun namiji, sannan a ce ha'idatun a sa ta'un ɗin don a bambanta tsakanin mace da namiji, don kowa ya san mace ce take yin al'ada, namiji bai yin al'ada. Da haka a nan wajen Allah Maɗaukakin sarki da ya tashi sai ya ce ta zahalu kullum murdi'atin, sai aka kawo ta'un ɗin kuma. Menene dalilin da yasa Allah Maɗaukakin sarki ya kawo ta'un ɗin a nan wajen? Sai malamai suka ce wannan dalilin da yasa aka kawo shi saboda ya tabbata a cikin lugar larabci min annal awsafa al-mukhtassata bil inasi, sifofin da suka keɓanta da mata, idza urida biha al-fi'lu, idan kana nufin aiki ne, lahiqaha at-ta'u, sai ka kawo masa ta'u. Ina fata an fahimta. Da haka idan kana nufin hamil, wato aiki, tana ɗaukan aikin cikin ne, ya halatta ka ce hamilatu. Ha'id, in kana nufin tana aikin al'adan a lokacin, ya kamata ka ce ha'idatu. Wannan shine dalili. Suka ce wa in urida biha nasbu, in kuma ana so a jingina ta zuwa ga abin ne kawai a lokacin, sai a cire masa ta'u.
Da haka da ka ce ha'id, ka jingina al'adan zuwa ga mace, amma in kana so ka ce macen tana jinin al'ada, ya halatta ka ce ha'idatu a lokacin da take aikin gudanar da jinin al'ada ɗin. Wannan shine dalilin da yasa Allah ya sa ya ce tadhalu kullu murdi'atin, saboda a daidai lokacin shayarwa take yi, ba jingina ta ake da ainihin wato shayarwan ba. Don haka shi yasa nan aka ce wato murdi, shi yasa aka ainihin wato faɗi haka. Da haka idan kana so in ka ce hiya murdi, shine turidu annaha zatu rada, kana nufin kawai ita ma'abuciyar shayarwa ce. Da haka a lokacin sai ya zamanto kayi tajridin sa daga ta'un. Amma idan kana so ka ce tana aikin shayarwa, sai ka kawo ta'un sai ka jingina. Imru'ul Qais yana faɗa cikin Shu'ara'ul Jahiliya, yana cewa fa mithliki hubla qad taqtu wa murdi'in, sai ya ce fa alhaituha an dhi tama'iki mudyali. Kaga fa mithliki hubla, misalin mace irin ki mai ciki, qad taraktu, nakan afka mata in zo mata da daddare, sai ya ce wa murdi'in, da mai shayarwa. Kaga ba wacce take shayarwa ba a daidai lokacin. In yana nufin wacce take shayarwa a daidai lokacin, zai ce wa murdi'atun, da wacce take wa murdi'atun, da wacce take ainihin wato shayarwa. Da haka malamai suka ce idan ka ce a nan wajen hiya murdi'atun bi ma'ana annaha taf'alu rada'a, shine ai tuqlimul walad sari. Da haka tana ainihin wato shayar da yaro nono. Shine da ka ga Laraba suna faɗar irin wannan, su ce ka murdi'atin aulada ukhra wa dayyat bani batniha hadha ad-dalalu ala al-qasd. Kaga mahallin shahid na wannan baitin shine ka murdi'atin, kaman mai shayarwar da ta shayar da aulada ukhra, ƴaƴan wata, wa dayyat bani batniha, ita kuma ta tozarta ƴaƴan da take shayarwa. Sai ya ce hadha dalalu ala al-qasd. Da kuma wanda yadda wani mawaki ya shara yake cewa wa ma min as-sifati bil unsa yakhussu an ta istagna li anna al-lafza nassun wa haythu ma'ana al-fi'l ya'ti at-ta'zid kadhi gadat murdi'atan tiflan wulid. Da haka sai ya kawo muhallin shahidi ya ce kadhi gadat murdi'atan tiflan wulid. To shi yasa za mu ga Allah madaukakin sarki sai ya faɗi wato af'al ɗin shi a Qur'ani a gurare kamar haka, ya ce askinuhunna min haisu sakantum min wujidukum wala tudarruhunna litudayyiqu alayhinna wa in kunna ulata hamlin fa anfiqu alayhinna hatta yada'na hamlahunna fa in arda'na lakum, idan suka shayar muku, Allah sai ce fa'atuhunna ujurahunna wa atamiru bainakum bima'rufin wa in ta'asartum fasaturdi'u lahu ukhra. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhwatukum min ar-rida'a, da ƴan uwanku na ainihin wato shayarwa. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya ƙara cewa wal walidatu, iyaye mata su ne waɗanda yurdi'na auladahunna haulaini kamilaini liman arada an yutimma ar-rida'a, ga wacce take so ta cika ainihin wato shayarwa. Da haka Allah sai ya ce wa alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf la tukallafu nafsun illa wus'aha la tudarra walidatun bi waladiha wa la mauludun lahu bi waladi wa alal warith mithlu dhalik fa in arada fisalan an taradin minhuma wa tashawurun fala junaha alayhima wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum idza sallamtum ma ataytum bil ma'ruf wattaqullaha wa'lamu anna Allaha bima ta'maluna basir. Sannan za mu ga Allah madaukakin sarki ya ce wa auhayna ila ummi Musa an ardihi, mun yi wahayi zuwa ga mahaifiyar Annabi Musa cewa ta shayar da shi. Fa idza khifta alayhi farqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalina. Sannan Allah ya ce wa qalat li uktihi qussi wa basarat bihi an junubi wa hum la yashkurun. Sai Allah ya ce wa harramna alaihi al-maradi min qablu. Kun ga al-maradi jam'i ne na wato ar-rada'a din. Fa qalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihuna. To wannan shine ainihin wato rada'a din. To da haka sai Allah ya ce wa tad'u kullu zati hamlin hamlaha. A daidai lokacin duk wata ma'abuciyar da take ɗauke da ciki za ta haifi abin da ke cikin cikinta.
Wannan duk Allah yana nuna wa ɗan adam yadda duk abin da ake baka labari na alkiyama. Shi yasa kawai Allah da ya tashi faɗar ta sai ya ce idza waqa'atil waqi'a kawai. Idan mai aukuwa ta auku. Yanzu da muke zaune a masallacin nan ba kowa yana zaune ba ne, saboda yana da tabbas yanzu wannan kwanan ba zai faɗo ba. Yanzu kana jin motsi ka ji alamar faɗuwa zai, ya za ka yi? Gaba walfauru da gaggauta fararin falilla ne kayi gaba. To da haka yanzu da ake zaune da mutane za su ji sama tana raƙaƙa raƙaƙa za ta rikitu, to kowa zai koma neman ina kuma zai shiga ya ɓoye. To shi yasa alƙiyama tun da za ta zo Allah ya ce la ta'tikum illa bagatatan, ba wanda ya tsammanin za ta zo kwatsam. Ta yadda yanzu muke zaune a nan wajen yanzu ba wanda yake tsammanin yanzu masallacin nan zai faɗo. To haka mutane suna zaune ba wanda zai tsammanin ga alƙiyama nan kawai sai ta faɗo kwatsam. Shi yasa Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a, yadda kaga kana zaune a gini ya faɗo sanda baka yi tsammanin zai faɗo ma, to haka alƙiyama za ta zo. Shi yasa Allah ya ce idza waqa'atil waqi'a. To shi yasa idan mai aukuwa ta auku a ranan ne Allah sai ya ce laisa liwaqa'atiha kadhiba. In ta riga ta auku babu wanda ya sai ya ƙaryata aukuwar ta ya ce bata auku ba. Khafidatur rafi'a, za ta ɗaga darajar wasu mutane sannan ta yi ƙasa da darajar wasu. Akwai wanda za ka gan shi shi ba kowa ba ne a duniya. In ya zo guri ba wanda ya isa ya ba shi dama ya magana. In ya zo wuri sai a tare shi a ce ba zai bi hanyar ba dan ana ganin bai isa ba, kuma a wajen Allah babba ne. A ranar sai ta ɗaga darajar shi. Akwai kuma wanda ana ganin a nan duniya wata tsiya ce, sai an je lahira Allah ya nuna shi ba kowa ba ne. Shine khafidatur rafi'a. Wannan ranar shine Allah yake faɗar ahwal ɗin da za a yi. Yawma tadhalu kullu murdi'atin amma arda'at. Dan me? Saboda zaka ga hatsari zai iya faruwa, mota ta kama da wuta, uwa na ciki, amma za ta iya haƙura ta wurgo ɗan shi ya tsallake, ita ta yadda ta mutu a ciki. Saboda tsantsagwaron zunzurutun wato abin da ke tsakani na tausayin ɗa da uwa. Sannan kana iya gani ko a nan duniya kaga wani abu na firgici ya faru, mace tana da ciki ya ɓare, ka san ba ƙaramin tashin hankali ba ne. To tashin hankalin da zai sa kana ganin mace ɗan da take shayarwa ke watsi da shi, ta kanta take ba ta shi take ba. Sannan kuma lokacin haihuwa bai ba, tsabar bala'i ya sa saboda tashin hankali mace ta haife ɗan. To wannan fa yana nuna maka yadda al'amura suke ɗauka, mutane ke ɗaukar su ya wuce haka. Da haka Allah sai ya ce wata da kullu za ta hamlin hamlaha, duk wata mai ciki sai ta haifi abin da ke cikin cikinta. Kuma dama Allah ya faɗa mana mata ne ke ɗaukar ciki. Allahu ya alamu ma ta hamilu kullu unsa. Allah shi ya san abin da kowace mahaifar mace take ɗauka. Wa ma tagidul arham wa ma tazdadu wa kullu shay'in indahu bi miqdar. Da abin da mahaifar za ta ƙara ko mahaifar ta rage, kowane irin abu Allah subhanahu wa ta'ala shi yake kaddara shi. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa mana ya ce wallahu khalaqakum min turabin. Allah shi ya halicce ku daga ƙasa, thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja, sannan ya sanya ku dangogi. Sai ya ce wa ma tahmilu min unsa wala tad'u illa bi ilmihi. Ba wata mace da za ta ɗauki ciki ko ta ajiye cikin abin da ta haifa, duk inda ya faru a duniya Allah yana sane da abin da aka ɗauka da abin da aka ajiye. Ka ku ga cikakken ilimi ya kai cikakken ilimi. Ko a Najeriya da aka baka sansu ɗin a yau kaɗai mata nawa suka haihu tsakanin birni da ƙauye, ina za ka samu wannan lissafi? Wani gurin wallahi an haihu ko gwamnati bata san an haihu ba, gwamnati ma bata sani ba a nan garin ko. Amma Allah shi ya sani duk inda za a haihu a aji, ya riga ya sani. Shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya ce wa ma yu'ammaru min mu'ammari, ba wani wanda za a raya, wala yunqasu min umrihi illa fi kitabin mubin, illa fi kitab, inna zalika ala Allah yasir. Duk abin da zai tauyu na rayuwarka yana rubuce a littafi a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah ya ƙara faɗa ya ce ilaihi yuraddu ilmu sa'a, ga Allah ne kaɗai za a mayar da ilimin alƙiyama yaushe ne. Dan wannan matsalar fa da Allah ke faɗa ko a zamanin Annabi sallallahu alaihi ba abin da ke ɗagawa mutane hankali kamar mata sa'a.
Matasa shi yasa ana karatu wani sai tattaro kayansa kawai zai yi wa annabi kikan ya ce ya Rasulullahi, wai yaushe ne alkiyaman nan za ta tashi? Allah ya ce, annabi ya ce da kake tambaya wa ma a attalaha, mai kai mata tattali? Da tambaya ta yawa ne har sai da Allah ya ce ganin suke yas'alunaka ka hannaka annaka hafiyun anha, ganin suke kaman ka sani ka ki faɗa musu ne. Allah ya ce ka faɗa musu matsalar ba wanda ya sani in ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. To shi yasa sai ya ce wa ma takhruju min samarati min akmamiha, babu wani ɗan itace wanda zai fito wanda yake da kwanso a doron duniyan nan face Allah yana sana da shi. Sannan wa ma tahmilu min unsa wa la tad'u illa bi ilmihi, ba wata mace da za ta ɗauki ciki ko ta haifi face sai da sanin Allah za a yi haka. Shi yasa ya ce wa yawma yunadihim aina shuraka'i qalu adanna kama minna min shahid. To wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. To a wannan ranar ne sai Allah ya ce wa taran nasa sukara, za ka ga mutane suna cikin maye. Wa ma hum bi sukara, Allah ya ce ba maye ba ne na sun sha wani abu, walakin na azaban lahi shadid, sai dai azaban Allah ce mai tsanani. Allah da ya faɗa ya ce wa taran nasa sukara. As-sukara a nan wajen jam'i ne na sakara, shine wa kullu na'atin ala fa'alan, dukkan wata sifa da za ta zo akan fa'alan, fa innahu yujma'u fa'ala wa fu'ala, ana yin jam'in sa akan fa'ala fu'ala, kaman ka ce ainihin wato kasala wa kusala, ai jam'in sa ya zo. Yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allah wa idza qamu ila salati qamu kusala, kasala kusala. Da haka sai malamai suka ce wa aslu sakri fil lugha shine saddu tariqi, toshe hanya. Da haka akan ce wa sakirat ainihu sukuran idza tahayyarat, akan ce sakirat ainihu idan idan ka ta ruɗe. Da haka wa gushiyat, aka lulluɓe ta ta yadda kana tafiya baka ganin ma me ke gaban ka, sai a ce sakirat. Daga nan ne ai mutumin da imaye da aka ga yana haɗa biyu ta zama ɗaya, ko kuwa ya zo ya ga mutane ya ɗauka ko dabbobi ne, ko ya ga dabbobi ya ɗaukawa mutane ne, duk ma ya ba abin da bai sa. Allah Maɗaukakin sarki, malaman sarfu sun faɗi cewa wannan sukara ɗin jam'i ne na sakaran, ma'auninsa wato sifa ne mushabbaha min wato sakira yaskaru, wanda yana babun fariha ya farahu, yana babun fariha ya farahu. Sannan akan kawo shi sukara ai masa fataha a ce sakara, kamar yadda muka faɗa. Za mu ga a cikin suratul Hijr Allah ce mana walau fatahna alaihim baban min sama'i, da za mu buɗe musu ƙofar sama kafirai, fa ballu fihi ya'rijun, su wuna a ranar suna hawanta su je su dawo. Laqalu, wallahi da sun ce inna ma sukkirat absaruna, kawai an mana rufa'ida ne kawai, bal nahnu qaumun masuruna, mu mutane ne sihirce mu kawai aka yi. Kaga nan sukkirat ba da ma'anan sun yi maye ba, a'a nan wajen sukkirat da ma'anan ainihin wato a tahayyarat, an riga an rudar da idanunmu ne, shi yasa sai muke kallon haka. Amma wannan kalma Allah madaukakin sarki ya faɗe ta kamar a can cikin suratul hijri ya ƙara faɗawa annabi ya ce la'amuruka innahum lafi sakaratihim ya'mahuna. Sannan Allah ya ce wa ja'as sakaratul mauti bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid. Mutuwa yana zuwa da maye na gaskiya, wannan shine abin da kowa yake wa gudu. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa min samaratin nakhili wal a'nabi tattakhiduna minhu sakaran wa rizqan hasana inna fi dhalika la'ayatan liqaumin yaqilun. Kaga nan sakar duka yana zuwa da ma'anan maye, amma wancan sukkirat absaruna an rudar da idanunmu ne kawai, mu mutane ne waɗanda aka yi mana sihiri. Wannan shine hadisi ya tabbata daga Abi Sa'id al-Khudri yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai ce ranar alkiyama ya Adamu, ya kai Adamu. Fa yaqulu, sai Annabi Adamu ya ce labbaika rabbana wa sa'alaika, Allah na amsa kiranka kuma dama duk arziki ya tabbata gare ka. Fa yunada, sai ayi kira bi sautin, da sauti, sai a ce inna Allah ya amuru an tukhrija min zurriyatika, Allah yana umarni ka fitar daga zuriyarka ba'san ilan nari, Wani adadi na taron jama'a wanda za a kai su wuta. Qala, sai ya ce, ya rabbi, wa ma ba'athun nari? Menene ba'athun nari? Qala, sai Allah ya ce, min kulli alfin, daga kowane dubu, arahu qala, ina ganin annabi ya ce, tis'a mi'atin wa tis'atin wa tis'ina, za a fitar da mutum 999. Ana fata an fahimta. Kuma in ka kalli halin duniya yanzu da yadda duk wani aiki da za a yi na fasadi da ɓanna, sai ka duba ka gani suwaye gaba gaba. Yanzu ba shi ɗan makarshen ta kaf, Allah ya kalle shi ya ce masa la'anahu Allah, Allah ya tsine wa shi ɗan. Wa ƙala, shi kuma ya ce, la'attake zanna min ibadika nasiban mafruda wala udillannahum. Ai ƙarshe dai Allah ya kalli wani ya ce wannan maƙiyinka ne, ka riƙe shi maƙi. Ai an gama. To Allah ya kalli shi ɗan, shi kuma a gaban Allah ya nuna Allah ya yi ma Allah wulaƙanci, ya ce a ra'aitaka, kai Allah baka ganka ba. Ya nuna annabi Adam ya ce hadha allazi karramta alayya, wannan da kace ya fi ni, la in akkartani ila yawmil qiyamati la hatanakanna dhurriyatahu illa qalila. Amma fa tare da wannan alwashin, yanzu yau da za ka yi kira jama'a shedan su kira, ka san jama'a da za su fi yawa, ka sani kai shedan din ma da zai fito kiri-kiri ya ce ni ne wanda Allah ya tsinewa ya kore ni da aljanna, wani dan ya baka haushi zai ce to shi ya ga abin bi. A nan fa a rigasa ba musulmi fa, ba fa unguwar kafare ba, musulmi ba annaba ba. An taɓa shekarar da an dawo ran da aka ce an ga wata na Shawwal, ba an gama Ramadana ba, sai ga musulmi sun fita bayan gari, wasu sun je su taro babban oga da aka ɗaure. A nan garin aka yi wannan, a nan garin. To shi yasa kakkai mamaki, sai ka ga duk aikin da za a yi wanda za a tsiran ba wahala yake da shi ba, ba a biyan ko sisi, sai ka ga yana gagaran mutane. Amma aikin da za a yi a shiga wutan sai an biya, sai ga yana wa mutane sauƙi, bai da wahala. Yanzu ba akwai gidajen kallon ƙwallo a nan unguwar ba, in banda Allah ya haɗa su da Nasirul Haƙi bil Haƙi, ko kuwa? A gani ai ba Nasiru ya ce su buɗe gidan kallon ƙwallon, tun da suka ga wancan gidan na Barna an mai zuwa ɗaya. Daga nan Nasirul Haƙi bil Haƙi ya ce to duk wanda ya kuskura ya buɗe gidan kallon ƙwallo yana gane kure ne, to wani dama mai gidan haya aka ba shi, kaga ba za ka yadda ba a zo a fatattaka gidan. Amma yanzu inda za ka buɗe nan, kaga da za a zo a saurari karatun ba za a biya ko sisi ba ko? To inda akwai ƙwallo in an jima, kaga ita sai an biya. Tsakaninku da Allah, da nan da wajen kallon ƙwallon, ina ya fi cika? Can ya fi cika. To shine abin da ke faruwa. Da haka in an ce maka za a ɗauki cikin mutum 1000, za a ɗauki mutum 999, kakai mamaki. Saboda ka kalli adadin mutanen da suka shirya za su ba Allah a duniya da adadin mutanen da suka shirya fito na fito za su yi da Allah, za ka yi mamaki. To fahina irin sai manzon Allah ya ce a wannan lokacin ne fatada'ul hamilu hamla. Da zaran an yi wannan kiran, kaga an ɗibo cikin mutum 999 an ce wuta, a ciki ɗaya ne aka ce aljanna. To sai manzon Allah ya ce a lokacin ne fa duk wata wacce take da ciki, wa yashibul walidu, a lokacin yaro zai ainihin wato yi furfura. Shine abin da zai faru a wannan rana. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa taran nasa sukara wa ma hum bisukara walakinna azaballahi shadid. Fa shaqqa dhalika ala nasi. To da annabi ya faɗi wannan abin sai ya sa mutane cikin kunci da takura. A ce a tsaya a filin alkiyama, a cikin duk mutum 1000 in an ɗauka a ɗauki 999 a yi wuta da su, ɗaya ne zai tsira. Hatta ta gayyara wujuhum, sai da fuskar kowa ta canza. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa min ya'juj wa majuj, a cikin ya'juj wa majuj za a ɗibi 99, daga cikin ku za a ɗauki ɗaya. Sannan sai ya ce summa antum fin nasi kash'arati sauda fi jambi thawr al-abyad.
Ku ɗin nan a cikin taron mutane na alkiyama kaman ainihin wato bakin sa ne, ka sha'arati sauda, kaman ainihin wato bakin gashi ne, fi jambi saural abyad, a sasannin ainihin wato jansa, auka sha'aratul baida, ko kaman farin gashi ne a sasannin ainihin wato doki, ko ainihin wato fi jambi sauril aswad, a sasannin ainihin wato sa wanda yake baki. Domin idan aka ce wannan sa ne ga baki ɗayansa baki ne, sai aka samu wani guri farin gashi ɗan kaɗan ya fito, ayan ka haɗa shi da fatar jikinsa ga baki ɗan wannan gurin da ya fito fari, ai kaga bai taka kara ya karya ba. Sai manzon Allah ya ce wa inni la arju an takuna rubu'a ahlil janna, ina fatan wannan al'ummar tawa ta zama rubu ɗaya bisa hudun wanda za su shiga aljanna. Fa kabbarna, sai sahabbai suka kabbara. Thumma qala, sannan sai annabi ya ce sulusu ahlil janna, fa kabbarna. Thumma qala shatru ahlil janna, fa kabbarna, sai muka yi kabbara. Wannan shine abin da zai faru a wannan ainihin wato rana. Da haka malaman balaga suka ci a nan wajen idan muka lura da wataran nasa sukara wa ma hum bi sukara, wannan wawan ɗin alwawul halci ma ɗin a nan wajen ma ce nafiya hijaziya ta amalu amalu laisa, sai hum damirun ne munfasilun mabni ala sukuni fi mahalli rafin ismu laisa. Bi sukara ɗin nan ba'u harfu jarrin ne za'i li ta'kidin nafi. Sukara ɗin nan ism majrurun ne, wato lafzan, wato mansuban, wato taqdiran lafzan, wato a ismun a khabaru laysa ne ko khabaru ma alhijaziya, wato mansuban taqdiran majruran lafzan ala annahu khabaru ma alhijaziyya shine. To da haka a nan wajen yayin da aka kawo jimla haliya wa ma hum bisukara, alhali ba fa maye suke ba. Menene dalilin da zai sa a tashi da ka ga mutane kamar suna cikin maye? Sai Allah ya ce walakin na azaballahi shadid. Wallahi tsabaragen bala'i ne kawai da masifa da jin jiki zai sa ka ga mutum yana maye. Ko a nan duniya baka ganin mutum ya wani laifi aka same shi aka bubbuge shi aka sake shi, in aka ce ya tafiya sai ga yana harɗewa, ko ba komai ya sha ba, tsabar bala'i ne kawai. To haka Allah Maɗaukakin sarki ya nuna abin zai faru. Shi yasa malaman balaga suka ce a cikin wannan abin da Allah Maɗaukakin sarki yayi akwai at-tashbihul baligh. At-tashbihul baligh kuma mun san shine wanda za a cire ɓangarorin tashbihin sa duka, adatu tashbihi da kuma wajh shabahi, shine tashbihul baligh, wanda shine ablagu mafi kaiwa wajen tashbihi. Dan ba a ce wato zaka ga mutane ba suna maye kamar kaza, sai aka cire wajen shabahi da adatu tashbih. Da haka sai malamai suka ce a nan wajen wataran nasa sukara wa ma hum bisukara, faqad shabbaha Allahu an-nasa, Allah ya kamanta mutane fi zalika al-yawm al-asib, a wannan wunin da yake da tsananin wahala, bi halati sukara, da halin mutumin da yake cikin maye, alladhina faqadu at-tamyiz, wanda suka rasa ba za su iya bambancewa ba, wa ada'ur rushda, sannan suka rasa shiriya. Malamai suna cewa inna min adillatil majaz, yana cikin dalilan da ke nuna majaz shine sidqan naqidi, samun gaskiyar kishiyarsa. Kaman ka ce zaidun himar, zaidu jaki ne. Wannan idza wasaftahu bil baladati wal hamaqa wal gaba, in ka siffanta cewa zaidun wawa ne, dolo ne, bai san abin da kake ba. Sannan zai gasgatu ka ce wa ma huwa bi himarin, kuma dai ba jaki ba ne, zaidun himarin wa ma huwa bi himar, fatanfi anhu al haqiqa, sai ka kore haƙiƙanin cewa ba jaki ba ne. An fahimta ai. Dan Allah ya ce wa taran nasa sukara, zaka ga mutane suna wa maye, kuma sai Allah ya ce wa ma hum mai, kuma ba maye ba ne. Kaman ka ce zaidun himar walakinahu mai laysa ba, kuma ba jakin ba ne. To shine suka ce haka nan a cikin wannan ayar Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da majaz ta yadda nafayul haqiqa ablagu, wato shi ya fi kaiwa makura wajen abin da ya shafi korewa. Shi yasa da aka tashi da aka ce wataran nasa sukara wa ma hum mai, Sai aka kawo ba'u din, shi yasa muka ce muku wato harfu jarrin ne za'id ko sila li ta'kidin nafi, ya fi kaiwa makura wajen korewa. Wanda duk ɗalibin da ya san laisa da sunanta, wanda yayin da zaka kawo laisa ka kawo sunanta, in ka kawo kabarinta mubasharatan a wajen nafiyu ba daidai yake ba da ka kawo laisa da sunanta sannan a wajen kabarinta ka kawo ba'u harfu jarrin sila ko za'id ka ƙara a ciki. Da haka in ka ce laisa ɗalibu mujtahidan, laisa sai ya zamanto fi'ilun madin naqisun jamidun yadullu ala nafi. Da haka at-talibu shine ismu laisa, mujtahidan shine khabaru laisa. To a uslubin Larabawa wajen nafiyu ba daidai yake ba da ka ce laisa ɗalibu bi mujtahidin. Idan ka ce laisa ɗalibu bi mujtahidin, ya fi kaiwa abulagu wajen korewa sama da ka ce laisa ɗalibu mujtahidan. Shi yasa za ku ga Allah Maɗaukakin sarki a gurare da yawa da ya ce alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fa khalaqa fa ja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara, sai ya ce alaysa zalika biqadirin, bai ce alaysa zalika qadiran ba, domin alaysa zalika biqadirin ya fi kaiwa makura wajen nafi sama da alaysa zalika qadirin. Wannan shine ka'ida wajen nafi. To shi yasa a nan wajen sai Allah ya ce wa ma hum bisukara, kwata-kwata ba maye suke yi ba, walakin na azaballahi shadid. To da haka shi yasa suka ce sirri a nan wajen ta'akidin wannan zance akan cewa lalle wannan mayin fa allazi huwa bihim fi tilkal hala laysa min al ma'hud fi shay'i, ba wai wani maye ba ne da aka saba, a'a, wani abu ne ya faru da mutane wanda kwata-kwata ba su saba alaka da shi ma a rayuwarsu. Da haka wal istidrak a nan wajen walakin na azabullahi shadid, wato shi yake nuna maka haka. Da aka ce wa taran nasa sukara wa ma hum bi sukara, sai aka ce mi walakin na azabullahi shadid. Wannan ya nuna maka cewa dama ba mayan ake magana ba, ana so a isar maka da saƙo fa mutane an riga an shiga cikin wani hali mawuyaci wanda yake matsananci ƙwarar gasken gaske. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon tsira daga fitintunu, daga rigingimu na alƙiyama. Aya ta gaba Allah sai ce
ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ويتبع كل شيطان مريد.
Allah ta'ala sai ya ce amma wa minan nasi, duk da wannan kashedin da jan kunnen da Allah ya akwai daga cikin mutane man yujadilu fillahi, wanda zai dinga jayayya cikin al'amarin Allah, wa yattabi'u, kuma yana bin kulla shaytanin marid, duk wani shaydan wanda yake kangarare akwai a ciki. Da haka za mu ga cewa wannan alwawu din isti'nafiyya ce, min harfu jarrin ne mabniun ala sukuni lakin hurrikat al-fatha litakhallus min iltiqa'i sakinain. Da haka annasu shine ismu majrurun bimin. Da haka wa shubhu jumla al-jar wal majrur shine fi mahalli raf'in khabarun muqaddam. Man kuma ismu mawsulin ne mabniun ala sukuni fi mahalli raf'in mubtada'un mu'akkar. Da haka jimla ta yujadilu fillahi bighairi ilmin ita ce silatul mawsuli la mahalla laha min al-i'rab. Da haka al-imam Ibn Kasir, Abul Fida Isma'il ibn Amr bin Kasir al-Qurashi al-Basri summa Dimashqi, wanda ya rasu hijira 774, yayin da ya kawo wannan ayin sai ya ce ya qulu ta'ala, Allah yana faɗa zamman yana mai zargi liman kaddaba bil ba'as, ga wanda ya ƙarya tashin alkiyama, wa ankara qudratallahi, yayi inkarin ikon Allah ala ihya'il mauta, akan cewa in an mutu ba za a tayar da rayayye ba. Mu'ridan, yana mai kau da kai, amma anzalallahu ala anbiya'ihi, akan abin da Allah ya saukar ga annabawansa, muttabi'an fi qawlihi wa inkarihi wa kufrihi, yana mai bi cikin maganganunsa da musunsa da kafircinsa kulla shaitanin marid, duk wani shaiɗan kangararre, min al-insi wal jinni, na shaiɗanin aljani da kuma shaiɗanin mutum, daddin akwai su. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa ya ce Allah bai taɓa aiko wani annabi a doron ƙasa ba face sai da ya haɗa masa maƙiya. Maƙiyan kuma akwai su cikin shaiɗanu na mutane da kuma shaiɗanu nawa na aljani. To wani lokaci Matsalar shaidanin mutum ta mafi matsala akan shaidanin aljani. Shi shaidanin aljani wani lokaci da kayi zikiri sai ya matsa ya baka guri. Ka gani? To shine yake cewa hada halu ahli dalali, wannan shine halin ma'abuta bata, wal bid'i, da yan bid'an da al mu'ridina alal haqqi suke kaucewa gaskiya, al muttabi'ina wa'inda suke bi lil batil ga banna, yatrukuna ma anzalallahu ala rasulihi min al haqqi al mubin. Ga abin da yake kiri-kiri na gaskiya, kuma gaskiyar a fili fetal, wanda ya kamata mutum ya riƙe ya rayu da shi, amma sai mutum ya watsi da shi. Wa yattabi'una aqwala, suna bin maganganun ru'usad dalali ko ru'usad dalali, shugabanninsu na ɓata. Shi yasa duk wanda ka bi, Allah ya kawo maganan yawma tuqallabu wujuhum fin nar yaqulu ya laitana ata'ana Allah wa ata'ana ar-rasula wa qalu rabbana inna ata'ana sadatana wa kubara'ana. Da ka zo ka ce Allah ai mun bi manya manyan mu, ga shugabanni nan su suka ta samu. Da haka wannan suka je suka lizumta wa kansu, suka ce in shugabanni sun yi abu ko ɓanna ne sai sun kara abin, wannan matsalar su ce. Yawa sai ka je ka san me za ka faɗa ma Allah. Inda abin da shugaba yayi ne ake ba shi kariya ko ɓanna ne, ai ba dalilin da zai sa wasu magabatan su rikici da wasu har a kai su kurkuku a kulle su, wasu ma har su mutu a can. In shugaba ya ɗauko abu, in gaskiya ne ka dafa, in ba gaskiya ba ne ka dawo gefe, shikenan. Ko ba gaskiya ba? To wannan shine a cikin Infaqul Maisur ina karanta wata rana insha Allah in bayani ya zo zaka ji lokacin da El Kanemi ya tura wasiƙa wajen su Shehu Usman ga tuhumar da yake musu da ansar da su Shehu Usman suka bashi. Muhammad Bello ya bashi amsa, sannan Shehu Abdullahi ya bashi amsa. Dan da aka tura kwata-kwata Shehu Usman ya nuna bai kamata shi magana akan su bai ce su bashi amsa. Abin da ya faru kenan. Sannan kuma ru'usar dalalati addu'ati ila al-bida'i wal bil ahwa, wanda suke kira zuwa ga biɗa tare da son zuciya, wal ara. ولهذا قال في شأنهم وأشباههم, saboda haka ne Allah ya faɗa a cikin sha'aninsu da makamantansu sai ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi. Malaman tafsiri suka ce nazalat fi Nadr bin al-Haris, ta sauka ne akan Haris, Nadr bin Haris. Yace inna Allah azza wa jalla ghairu qadirin ala ihya'i man qad baliya wa ada turaba. Wai Allah ba shi da iko duk mutumin da ya mutu ya fatattake ya zama turbaya, Allah madaukakin sarki ya dawo da shi. Kana yukaddibu bil qur'ani, ya kasance yana ƙaryata alqur'ani. Wa yaz'umu annahu asatirul awwalin, yana faɗa cewa kuma qur'anin nan ta tsunoyin mutanen farko ne, wanda kafiran zamanin annabi sun faɗa haka. Wa qalu asatirul awwalin katabaha fa hiya tumla alayhi bukuratan wa asila. Haka suka ce annabi yana zuwa yana karanta mutane tatsuniyar mutanen farko da safe da yamma, haka suka ce. Wa yaqulu, yana cewa ma ya atikum bihi Muhammadun kama kuntu uhaddithukum bihi an alqurun almadiya. Abinda annabi sallallahu alaihi wasallama yake zuwa muku da shi, ya ce cewa ni ma zan iya zuwa muku da shi inda irin wannan labarin ne na wasu al'ummomi da suka wuce. Wannan ita ce maganan Abdullahi dan Abbas. Ibn Ashur a cikin littafinsa At-Tahrir wa Tanwir yake cewa wannan jumla da Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo ko wannan aya, ya ce atafun ala jumlati, atafi ne Allah ya akan jumla ta ya ayyuhan nasu taqu rabbakum, shine ai annasu al-fariqani, mutane sun kasu gida biyu. Fariqun yamtathilu al-amra, akwai dama jama'ar da za su bi umarnin Allah, fa yattaqillaha wa yakhsha azabahu, za su yi ƙoƙarin jin kiyaye dokar Allah da jin tsoron azabarsa. Wa fariqun yu'aridu zalika wa yu'aridu bil jadl al batil. Dama duk abin da ya tabbata sai ka samu yayin da wasu suka karɓe shi, wasu sai sun yi fito na fito da shi. Shi yasa wani malami yake cewa wa ana a'lamu ilmal yaqini ma min kalimatin aquluha ana aw yaquluha ayyu insanin ala wajhi al-ardi al-ana illa wa sayanqasimu an-nas alaiha fariqan. Ba wata kalma da zaka faɗa yanzu a doron ƙasa wai mutane su yi ittifaki akan ta. Kana faɗar magana zaka ga mutane sai sun dare gida biyu, sai an samu fariqun yu'ayyid, wani ɓangaren su karfa kafa, wa fariqun yu'arid, wani ɓangaren su fito na fito.
Wa fariqun yaɗu, wani su kira ga abin da kai kira, wa fariqun yushakki, wasu su zo suna sha shakka akan abin da kake kira. Dole sai an samu haka. To dan haka sai yake cewa wa yu'ariduhu bil jadl al batil fi sha'anillahi ta'ala min wahdaniyatihi wa sifatihi wa risalatihi. Za su zo abin da Allah ya tabbatar wa da kansa cewa shi shi kadai ne, sai an masa haka. Yau shekara nawa yana turo manzanni cewa ƙarya ne a faɗa bai da ɗa, amma wasu sun doge sun ce ƙarya ne, su ba su yadda ba Allah fa ya tsugunna fa ya haihu ba. Wanda ƙarshen rashin mutunci a duniya shine ka ce Allah ya haihu. Eh, ta ko wanda ya turo manzanni sun yi bayani, sun yi bayani, ya ce ƙarya ne bai da ɗan nan, amma sun ce ina ƙarya ne, wallahi ba su yadda ba yana da ɗan nan, ba a gane ba ne. Ka gani? To sannan kuma haka nan sifarsa da aiko manzanninsa, ya aiko mafiya gaskiyar mutane ma wasu su ce ƙarya suke, haka ake. To shine sai Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce to wa minan nasi, akwai daga cikin mutanen da man yujadilu fillahi, zai zo yana jayayya akan abin da ya shafi al'amarin Allah. Kaga yujadilu fi'lun ne mudari'un marfu'un wa alamatu raf'ihi ad-dammatu ad-dahiratu ala akhirih. In kuma kaga dama kana iya cewa fi'lun mudari'un marfu'un li'annahu sahihu al-akhir wa lam yattasil bi akhirih shay'un wa lam tasbiqhu adatun min adawati an-nasb wal jazm wa likhuluhi min nun at-tawkid wa nun an-niswa wa fa'iluhu damirun mustatirun fihi jawazan taqdiruhu huwa fi harfu jarr lafz al-jalala ism majrurun bi fi bi alba'u shi ma harfu jarrin ghairi ism majrurun fi wa huwa mudafun ilmi mudafun ilayhi. Da haka mun ce jumla ta man yujadilu fillahi ita ce silatul mawsul la mahalla laha min al-i'rab. Sannan fi'ilin jadala yujadilu masdarin sa mujadalatan wa jidalan ne. Wannan shine. To dan haka za mu ga cewa Allah madaukakin sarki yayi ta maimaitawa. Wani gurin in ya togaciya in ya ce wa minan nasi, sai kaga abin da za a faɗa na alheri. Wani gurin in ya ce wa minan nasi, sai kaga abin da za a faɗa na matsala ne. Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana wa minan nasi, akwai daga cikin mutane, sai ya ce man yashtari nafsahu tiga mardatillahi, akwai wanda shi ransa zai siyar yana neman yarda Allah, wallahu ra'ufun bil ibad. Sannan haka Allah ya ce Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nasi, Allah shi yake zaɓar manzanni, sannan ya ce daga cikin mutane ma shi yake zaɓar su. Sannan za mu ga a cikin ainihin wato surar, za mu ga Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara faɗa a gurin wajen ya ce wa minan nasi wadda wal an'ami mukhtalifun alwanuhu kadhalik, sai ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi al ulama inna Allah azizun ghafur. Sannan ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil akhir wa ma hum. Kaga wannan zammu ne, ba alheri ba. Wannan zai zo ce maka yayi imani kuma bai yi imani ba. Wa minan nasi man yattakhidhu min dunillahi andada yuhibbunahum ka hubbillahi wallazina amanu ashaddu hubban lillahi. Kaga wannan matsala ne. Akwai daga cikin mutane, shi ma sai da ya faɗi dalilan da ke nuna cewa akwai shi. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari wal fulki allati tajri fil bahri bima yanfa'u an-nas. Duk da ya gama wannan dalilan da ke nuna cewa akwai shi, ya cancanta a bauta masa shi kadai, kar a haɗa shi da kuwa. Amma Allah sai ce matsalar shine wa minan nasi, akwai daga cikin mutane wanda yana sana wannan aikin Allah ne, amma zai ɗauko kishiya ya samu Allah kuma yana sane. Da haka Allah Maɗaukakin sarki akwai san da ya ce wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayatid dunya wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi wa huwa aladdul khisami. Ka gani? Sannan za mu ga cewa yayin da ya faɗi wannan wa minan nasi a nan, in mun juya ɗaya shafin za mu ga ya sake faɗar wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Yadda nan zai yi jayayya ya bi ɗan kangarare, haka zai zo wani ai ta gaddama da shi ba aya ba hadisi. Ya aka yi ce shi kawai haka yake gani. In ta ƙure ma ya ce shi dai ra'ayinsa ne kawai. Me dalilin ka ce shi dai haka kawai yake gani. Kuma galibi yanzu mutane suna gina addini ne da haka suke gani. Kuma babu babban matsala kamar takadimin hankali a harkar addini yana ciki.
Sannan za mu ga cikin surar Allah ya ce wa minan nasi man ya'budullaha ala harfi. A cikin mutane akwai wanda yake bauta ma Allah akan tsar gefe. Yana bauta ma Allah amma yana raragi. Idan na fara da ya riƙe sunna ya ga al'amura sun buɗu, sai ce to yanzu muka gane ashe da gaske za a addinin nan. Shine fa in asabahu khairun ma'annabi wa in asabathu fitnatun inqalaba ala wajhihi. Da ya fara ya riko ya dawo riko da sunna aka samu matsala sai ce ka gani. Haka in yana da yan uwa za su yi ta mai gori, za ce kana zaune zaman ka, kana shiga izalan nan ka je ka dama kanka bala'i. Haka za a ce ka gani. Sannan Allah ya ce wa minan nasi man yaqulu amanna billahi fa idza ufiya fillahi ja'ala fitnatan nasi. Akwai daga cikin mutane wanda zai ce maka yayi imani da Allah, amma da zaran aka cutar da shi akan hanyar addini sai ya mayar da ita kaman azaba ce daga gurin Allah ta zo. Wanda suka yi haƙuri suka tsaya suka riƙe addini, wala in ja'a nasrun min rabbika la yaquluna inna kunna ma'akum. Allah ya ce mutane wai ba su san abin da mutane kowa ya ɓoye a ƙirjinsa ba na da'awar imani. Wallahi shi yasa kullum nake faɗa ma ɗan uwa, kakkai ƙoƙarin gamsar da mutane kai mutumin kirki, kakkai ka yi ƙoƙari kai da Allah, shi Allah ya gamsu cewa kai nashi ne. In Allah ya gamsu cewa kai nashi ne shikenan, baka buƙatar taskiyar wani mutum wasu ya yarda da kai, kar ka yi haka. Sannan za mu ga akwai wa minan nasi man yashtari lahawal hadisi li yudilla an sabilillahi bighairi ilmin wa yattakhidha huzwa ulaika lahum adabun muhin. Sannan za mu ga cewa Allah madaukakin sarki ya ce alam tara anna Allah sakhkhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batina. Sai ya ce amma wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin wala hudan wala kitabin munir. Wannan shine abin da Allah madaukakin sarki ya faɗa. Da haka a cikin wannan malamai suka ce wa fi ma jadala fihi thalathatu aqwal, cewa wa minan nasi man yujadilu fillahi, to menene jayayyar da yake akan hanyar Allah? Na farko suka ce annahu kullama nazala shay'un min alqur'ani kazzaba bihi. Duk lokacin da wani abu ya sauka na wahayi daga Allah ka karyata shi. To wannan ɗaya ne daga cikin jayayya akan abin da ya shafi Allah. Wannan magana ce ta Ibn Abbas. Magana ta biyu shine annahu za'ama anna al-mala'ika banatul lahi. Akwai wanda suka faɗi cewa mala'iku ‘ya'yan Allah ne mata. Ka gani? Sannan magana ta uku shine annahu la yaqdiru Allah ala ihya'il mauta. Allah subhanahu wa ta'ala ba shi da iko ya tayar da matattu. Wannan in ka haɗa duk maganganun nan za ka samu saɓani ne na malaman da dukka yana shiga cikin tafsirin aya. Dan akwai waɗanda sun ce mala'iku ‘ya'yan Allah mata ne, akwai wanda sun ce Allah bai da ikon ya tayar da su. Wa yaqulu al-insanu a idza ma mitu la sawfa ukhraju hayya. Mutum yana cewa idan ya mutu ma wai za a tayar da shi. Allah ya ce dan adam bai ganin yadda mu muka yi masa kaza, mu muka yi masa kaza, amma ya ce idan an mutu ba za a tayar da shi ba. Dan haka wannan magana ce wacce Abu Sulaimanu Dimashqi ya ambace ta. Shi yasa malamai suka ce daga cikin dalilai wanda suke nuni akan jayayyar da kafirai ke yi a cikin al'amarin Allah ba da ilimi ba, akwai wannan ayar Allah yake cewa khuliqal insanu min nutfatin wa khalaqal insana min nutfatin fa idha huwa khasimun mubin. Allah ya halicci dan adam daga digon mani, sai gashi yana mai husuma mabayyana cewa idan ya mutu ba za a tayar da shi ba. Ai ita ce jayayya din. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce awalam yaral insanu, shin dan adam bai gani ba anna khalaqnahu min nutfatin, mu muka halicce shi daga digon mani, fa idha huwa khasimun mubin, sai ga shi yana mai husuma mabayyaniya. Wa daraba lana masalan, ya zo yana buga wani misali, dan ya zo gaban manzon Allah ne yana cewa za a ce wannan in ya mutu za a tayar da shi. Wa nasiya khalqahu, shi kuma ya manta yadda aka halicce shi. Qala har yana cewa man yuhil ibama, waye zai tayar da wa'annan kasusuwan bayan sun fatattaki? Allah ya ce qul yuhyi allazi ansha'aha awwala marra. Allah da ya kage halittar ta daga babu shi yake da iko ya sake tayar da ita farkon lokaci, saboda wa huwa bi kulli khalqin alim. Duk kuma abin da kaga Allah ya halitta, Allah yana sana da abu, yana sana da abu. Sannan ya faɗi cewa ga aikin da yayi, allazi ja'ala lakum min ash-shajari al-akhdari nara.
Wanda ya sa itace ɗanye kore shata kuke samun wuta. Fa idza antum minhu tuqidun. Sannan Allah ya ce awalaysa alladhi khalaqa as-samawati wal ard? Yanzu dan Allah wanda ya halicci sammai bakwai, ya halicci ƙasai bakwai, bi qadirin, ashe bai zama yana da iko ba, ala an ya khuluqa mislahu, ya halicci kwatankwacin su? Bala, wallahi yana da iko. Shi yasa ya ce wa huwa al-khallaqu al-alim, shine mai halitta, sannan masanan da duk abin da ya halitta yana sane da shi. Wani zaka ga arziki Allah zai yi, amma bai san iyaka arzikin ba. In an zo an ce gidan shi na kaza ana neman alfarma, sai ce a jira. Sai ya ji ya ta binciken takardu, ya binciko, ya ce kai, anya ko yana da gida a wajen nan? A ce Alhaji gidanka ne fa. Ya ce to a jira. Saboda shi ba al'alim ba ne, ba mai cikakken sani ba ne da ya kamata ya san komai. Da haka za mu ga cewa Allah ya rufe ayar da cewa inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Shi yasa ya ce fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'una. Sannan Allah ya ce wa qalu, sun ce, a alihatuna khairun am hu, ma darabuhu laka illa jadala bal hum qaumun khasimun. Allah ya ce mutane ne masu husuma. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce wa minhum man yastami'u ilayka waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adhanihim waqara wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha. Duk kuma dalilin da za su gani, Allah ya ce ba za su yi imani ba. Hatta idza ja'uka yujadilunaka, idan sun zo gurinka kuma za su yi jayayya da kai. Yaqulu alladhina kafaru in hadha illa asatirul awwalina. Sannan Allah madaukakin sarki ya faɗa ya ce wa yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifati wa yursilu as-sawa'ika fayusibu biha man yasha'u wa hum yujadiluna fillahi wa huwa shadidul mihal. Kaga suna jayayya akan abin da ya shafi al'amarin Allah. Sannan Allah ya ce wa ma nursilul mursalina illa mubashshirina wa yujadilu alladhina kafaru bil batil. Kafirai suna jayayya da banna li yudhibu bihi al-haqq wattakhadhu ayati wa ma unziru huzwa. Sannan Allah yake cewa laqad ja'akum Yusufu min qablu bil bayyinati wa ma zaltum fi shakkin mimma ja'akum bi hatta idha halaka qultum lan yab'atha Allahu min ba'dihi rasula. Allah ya ce kadhalika yudillu Allahu man huwa musrifun murtab. Waye musrifun murtab? Alladhina yujadiluna fi ayati Allahi bighairi sultanin atahu, wanda suke jayayya akan hanyar Allah babu wani dalili da ya zo musu. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce innal ladhina yujadiluna fi ayati Allahi bighairi sultanin atahum in fi sudurihim illa kibrun ma hum bibalighi fasta'iz billahi innahu huwas samiul alim. Sannan Allah madaukakin sarki ya ce alam tara ila alladhina yujadiluna fi ayati Allahi anna yusrafuna. Suwa wannan suke jayayya da ayoyin Allah ɗin nan? Shine alladhina kazzabu bil kitabi wa bima arsalna bihi rusulana fa sawfa ya'lamun. Da sannu za su sani, inji Allah. Kaga yayin da Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi, ya faɗa maka kafirai suna yi, sai kuma wanda ya ɗauki ɗabi'a irin tasu. To mujadalan nan ta kasu ainihin wato gida biyu, kamar yadda za mu ainihin wato yi magana cewa wa ya'lamu alladhina yujadiluna fi ayatina ma lahum min mahis. Da haka za mu zo mu bayani cewa mujadalar ta kasu gida biyu. Tunda kaga yayin da Allah ya ce wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmin, ba zai kuma yi ya ce ma wajadilhum billati hiya mai ba, sannan ya zamanto mujadalar da kafare suke da wacce annabi ke duka iri ɗaya ne. Ba zai taɓa yiwa ba, zai taɓa yiwa. Da haka ana nuna cewa lokaci yayi, kuma gobe za mu ci gaba. Da haka insha Allah da gobe idan an zo za mu tattauna mujadala wacce ta halatta da wacce bata halatta ba. Ina fata an fahimta. Da haka Malam Ali yana nuna lokaci yayi. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.